Ci gaba da karatu cikin littafin Risala. Darasinmu na yau darasi ne na 26. Muna farkon babi na shida mai suna babun fi man lam yajidil ma wa sifati at-tayammum. Wannan babi zai karantar da mu hukuncin mutumin da bai samu ruwa ba da kuma hukuncin taimama, ko da siffar yadda ake yin taimama. Kamar dai malam ya ce mana wannan babi ne na taimama tare da dalilan yin taimama. Wato shi ɗan adam kullum abin da ya saba, to duk ranar da zai yi wani saɓanin wannan abu da ya saba, to sai kaga ya shiga damuwa ko ya shiga cikin wani irin yanayi, ko kuma ma ruɗu ya same shi, ko kuma ya zama abin kallo. To wannan yana daga cikin abin da yake faruwa da taimama. Ita taimama wata aba ce da Allah ya shar'anta mana yinta a wasu lokuta, kuma tana zama ne a madadin alwala. Duk abin da za ka yi da alwala, to za ka yi da taimama, sai dai abubuwan da malamai kawai suka cire, suka ce to wannan dole sai da alwala, ba za a yi shi da taimama ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, kar ka ji kunyan yin taimama, saboda yanzu ga mu nan muna da dama a masallacin nan, sai ka samu mutane daga cikinmu suna kunyan yin taimama. Ita ba bar kunya ba ce. Yanda kake yin alwala ba ka jin damuwa, to taimama ma in ka zo yin da ka ji damuwa. Yanda mutum zai yi alwala ba ka tsaya ka zira masa ido ba. Idan ka ga mutum ya zo bakin masallacin nan ya tsuguna ya yi taimama ya shigo ciki, to kar kuma ya zama maka abin kallo, kar ya zama maka abin mamaki, kar ya zama maka abin nunawa da baki. Sannan abu na uku, kar mutum ya ɗauka sai mutum yana da janaba ne zai yi taimama. Ko ba ka da janaba kana iya yin taimama in dalilai sun ɗauro za ka yi taimama. A haka nan ko ga ruwa, kaga ya ce fi mallam ya ji dilma, mutumin da bai samu ruwa ba, to akwai wanda ga ruwan zindim amma kuma hukuncinsa yin taimama ne. Akwai mutumin da ga ruwan na zafi ma, amma kuma hukuncinsa yin taimama ne. To da wannan ne nake kira gare mu gaba ɗaya, kamar dai babun da muka baro ne a baya guda biyu, babun tsarki da babun wankan janaba. Musamman babun tsarki ɗin, idan mutum ya je ya tsuguna ya share fitsari da dutse, ko ya share fitsari da tishu, ko ya share fitsari da tsimma, ko ya share fitsari da ɗan yatsansa, fitsari ya kama ka, ka yi wura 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 babu dutse, je ka tsuguna. Bayan ka tsuguna ka gama, nutsuwa ta zo maka, sa hannunka na hagu sai ka share, sai ka goge a ƙasa, sai ka share, sai ka goge a ƙasa, har sai ka ga babu ɗigon fitsari. Shikenan, in ka zo masallaci kawai sai ka nemi alwala, ruwa, ka yi alwala, ka wanke hannunka, ka yi alwala, ka yi sallah. Wancan tsarki da ka yi da tishu ya yi, wancan tsarki da ka yi da dutse ya yi, wancan tsarki da ka yi da goge ɗan yatsanka da sa ɗan yatsanka kana sharewa ya yi. Amma da ba mu saba ba, Har sai ka sake sallah ma an baka sani ba. La ilaha illallah, ashe ban yi tsarki ba na yi sallah. To ya aka yi baka yi tsarki ba? In dai ba ta samari kai ba, samarin ma da ba su da addini, mutum ya je ya tsaya kawai kamar arne ca ya karkade ya jefa zakarinsa a cikin wandonsa, in dai ba haka kai ba, ga wannan ko da wandon da jikinsa ai duk babu tsarki. Amma ka je ka sa dutse ka share kuma ya sharu, ka sa ɗan yatsa ka share ya sharu, ko ka sa tsumma ka share ya sharu. Abin da ya sa ba a so ka yi a jikin bango, domin bangon ba naka ba ne. Akwai mai gogewa a jikin, to ba naka ba ne. Ɗaya, sannan kuma ba wuya a ga tsaraicinka. Inda kana goge a jikin bango, wani ya zo wuciya zai ganka, darajarka duka za ta zube. Jama'a mun gane wannan ko? To kaga a mazaunin kayi karatu, kawai sai ka zo kai alwala kai sallah, ka san ka share fitsari ya sharu shi kenan. Ko ka tuna ko baka tuna ba, iya alwala kai sallah. To haka taimama. Sai kaga mutum ya zo ƙofar masallacin nan, ya tsuguna ya yi taimama ya shigo masallaci. Kar ka sake baki kana ta kallon su. Wataƙila bayi da lafiya ne, ba zai iya taɓa ruwa ba. Kar ka je kana gulma, la ilaha illallah, ga ruwa ga komai. Irin malaman nan ne shedanin malamai. Wataƙila yana da ciwon da in ya taɓa ruwa zai cutu. Shari'a ba ta son ka cutu. Eh, in ka taɓa ruwa, ina ma ka yi shakar hanci, dandanan mura za ta kama ka, to kar ka yi. In sauran jikinka in ka zuba ruwa ba matsala, to kar ka yi shakar hanci. Sallah ya alwala ba shakar hanci. Addinin mu mai sauƙi ne. To sai kaga mutum ya yi taimama ya shigo masallaci, wataƙila ba ya da lafiya. Ko kaga ya yi taimama ya yi sallah, wataƙila ba shi da abin dafa ruwa, amma ba abin kunya ba ne. Sai kaga mutum sai ya duba gabas, ya duba yamma. Allahn da ya ce a yi alwala, ko? Shi ya ce a yi ne, ba ka da wata matsala. To wannan nake so na jawo hankalin. Sannan abu na biyu, ba a yin taimama a zo a samu jam'i sai mutane kaɗan. Duk wanda zai yi taimama, to yawanci za ka ga ya yi sallar shi shi kaɗai ne. Saboda me? Saboda muƙaddara ka tashi da janaba ne, muƙaddara kin tashi da janaba ne, a janaba ko haila, baiwar Allah, haila ki ta ɗauki, to ba za ki yi taimama ki sallah ba, sai kin bi abubuwa, sai ka bi abubuwa kamar haka. Ka nemi ruwa ka rasa, ɗaya kenan, ko kuma ga ruwan ba za ka iya taɓawa ba, kuma ba ka da abin dafawa, kuma samun abin dafawan sai rana ta fito kafin ka samu. Kuna jin wannan magana ku? To sai ka yi taimama ka shiga masallaci a yi sallah da kai. Amma ga ruwa, abin dafawa ne babu, jam'i ne kawai zai wuce ka, to ba a yadda ka yi taimama ka zo ka samu jam'i ba. Sai ka bar jam'in, ka je ka so kananzir, ka je ka ɗuro gas ko ka so gawayi, a zo a dafa. Matuƙar ruwan zai dafu kafin rana, to wanka sai ka jira ka yi wanka, ba za ka yi taimama. Amma kai gwauro ne, ga ruwa ana sanyi, dama babarka ce za ta ɗan san ma ruwan ɗumi in ta saka, ko kuma ga ba wuta, an ɗauke wuta, kai goron ma ko hita ma baka da shi, gashi ka yi mafarki. Lalle ka tabbatar da kafin ka samu ruwan ɗumi kai wanka, rana za ta fito. To wannan sai ka zo ƙofar masallaci, sai ka yi taimama ka shiga a yi sallah da kai. Amma matuƙar ka san za ka samu ruwa ka yi wanka kafin rana, To ba za ka zo ka yi jam'i ba. Za ka jira ka dafa ruwa, za ki jira ki dafa ruwa ki wanka, sannan ki zo ki sallah ki ke ɗaya. To jam'i da baka samu ba fa, Allah ya san shi ya jarrabe ka da mafarki. Wataƙila in kai sallah ka kai ɗaya ma a baka ladan jam'i. Kun gane ko? Saboda haka kawai dan za a fito a masallaci, dan za a shiga masallaci ba kai, ba yadda ka yi taimama kai sallah. A ina ka yadda ka yi taimama kai sallah? In ba za ka iya taɓa ruwa ba ko? To sai ka zo masallaci ka yi taimama sai ka shiga. Me yasa ba za ka yi taimama daga gida ba? Saboda ita ana so a haɗa ta da sallah, kuma ba za ka yi ta a farkon lokaci ba. Za ka jira sai dab da shiga liman sai ka yi taimama, kana shiga sai a ɗaga sallah. Ko kuma kana shiga kana raka'atainil fajri, kafin ka idan ma za a ce sahu, shikenan haka yake. Jama'a mun gane ko? Sannan ba a yin taimama a yi sallar jana'iza, ba a yin taimama a yi sallar juma'a, saboda juma'a tana da lokaci isasshe. Ko tun safe ka zauna da janaba ne har lokacin juma'a, ko ka yi baccin rana ne ka tashi da janaba, gashi za a yi juma'a, sai ka haƙura ka yi wanka ka yi sallar azahar. Ita kuma sallar jana'iza ba dole ba ce a kanka, kai ba ta faɗa kanka. To amma idan ta zama dole ba, akwai sallar jana'iza da za ta zama dole. In na mutu, Malam Idris ne zai yi min sallah. Shi bai ma sani ba sai da aka ɗauko diyari dina aka ce Malam Idris na yan gari zai shi ne zai yi sallah. Aka buga masa waya, shi kuma ya tashi da janaba. Malam Idris, kai muke jira. Ya hau mashin babba babba babba, ya je ya samu kawai an ja sahu ma kawai, sai ya taimama a gaban mutane, sai ya ja sallah. Ba wani abin kunya. Malam ya kai taimama, wa ya ce ka tambaye shi? Da kaji wanda zai yi taimama ya sallar jana'iza saboda an yi wasiya cewa shi ne zai yi wa gawa. Amma kai haka kawai ba za ka yi taimama kai sallar gawa. To na yi waɗannan bayanai ne don su zamanto shimfiɗa, saboda malam zai kawo abin ga sunan daga wannan sai wannan. Sannan kuma sunan babin ma wani zai ɗauka sai mutum ya rasa ruwa. Ba sai ka rasa ruwa ba, ba sai ka rasa ruwa ba. In za ka rasa, in lokacin sallah zai fita, to ita taimama kai sallah. In lokacin sallah zai fita, ka yi taimama kai sallah. Yanzu misali mutum ya zo, inyamurai suna tsayawa da mota, rana dab da za ta silmiya, kafin ya je ya ɗebo ruwa ya yi alwala, rana za ta yi waye. Yana sauka a kusa da motar sai ya taimama, sai ya sallah. Kafin rana ta faɗi ya samu ya yi sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Saboda haka ku daina wasa da lokacin sallah. Kar ka bari lokacin sallah ya fita. Ba jam'i ake maganan ka yi taimama ka samu jam'i ba. Ku riƙe wannan a ranku. Kan na rasa jam'i shi yasa na yi taimama ne sallah ba ta yi ba. Ka rasa jam'i wannan ba damuwa ba ne, amma kan na rasa lokaci, kar sallah ta fita, shi yasa ne taimama ne sallah yau. Mun gane ko? To an yi taimama mun sha kwatanta ta. Idan aka ce ga dutse a nan gabanka, ga ko ƙasa a gabanka, an fi son shimfiɗarka tana gefenka, na gefenka nan. Idan da zobe a hannunka ka cire, domin ƙasa ba ta shiga ƙarƙashin zobe, ko ba haka ba? Shikenan sai ka ce bismillah. Lokacin da ka ce bismillah nan, kana mai ƙudura niyyan yin taimama domin ta baka daman yin sallah. Shine domin halarta wace ce sallah.
Shi kenan sai ka fara iqama. In kai dai za ka yi sallah. Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah. Kafin ka gama taimama ka gama iqama kawai Allahu akbar. Kun gane kuwa? Bismillah. To muƙaddara ma kar ka yi iqama din tunda kun ji wani abu daban. Bismillah. Ba sai ka dan karkade ba, in dutse ne kuma kaga ai ba wani datti a jiki. Bismillah, sai fuskarka ko ina da ko ina, ka tsatsefe gemu ko ina, sai ka sake bugawa, sai hannu ko shikenan sai ka tsefe, sai ka kabba. Ba baki, ba hanci, ba kunne, ba kafa. Na'am. Mala ya ce attayammumu, ita taimama ɗin nan, mun san dai taimama shine ka buga hannunka a ƙasa, ka karkade, ka shafi fuskarka, ka sake buga na biyu, ka shafi hannun dama, ka shafi, kamar da yadda muka yi a cikin Izziya. Kamar a aikace ma mun yi wannan taimamar a cikin Izziya da muka ajiye ta a gefe ko? To ita ce dai. Mala ya ce to amma akwai inda take wajaba, ta wajaba dole sai ka yi ta. A wanda lokaci? Li adamil ma, idan ka rasa ruwa, fi safarin, a lokacin tafiya ba ku da ruwa. Ga ruwa amma ba ku da shi, ko ga ruwanku a gora, ga fiye watanku, amma fa in kuka yi alwala da shi daga nan kafin ku je garin da za ku je kishi, to ku bar ruwanku, ba ku da ruwa kawai, sunanku ba ku da ruwa, wannan ruwan sha ne. Kuma kaddara ko da kaza ce za ka ba wa ruwan, kaddara ko da goronka ne, in baka zuba masa ruwa ba zai bushe, to baka da ruwa, wannan ruwan goron yayyafa masa, sai ka yi taimama. Wannan ruwan da shi da babu ruwan sanyin da ba za ka iya wanka da shi ba, kuma ba ka da abin dafa ruwa, ba za ka samu abin dafa ruwa ba sai rana ta fito. Wannan ruwan da shi da mene me yawa jaba ka yi? Yawwa, ashe dai kun fara ɗaukan saiti. Mala ya ce to kuna cikin tafiya, kai jama'a ba ruwa, ba ruwa, ba ruwa, ba kawai sai ku yi taimama ba, iza ya isa sai kun cire rai. Direba an yi hanyar na akwai ruwa, ce a ai mu da samun ruwa sai dab da rana za ta wadi, ko rana ta wadi. Ta daga nan wai wai ai ba za ku ga rijiya ba. Shikenan sai ku yi taimama, ku yi mene? Domin kun cire rai daga mene? Samun ruwa. An yaji da hufil waqt, mutum ya cire rai ba zai samu ruwa a lokaci ba, to sai ya yi taimama ya yi sallah. Ɗaya kenan, rashin ruwa a lokacin tafiya. To har ma a lokacin zaman gida da malam zai kawo nan gaba, kuna zaune a gida babu ruwa, Allah ya jarrabe ku da rashin ruwa, to shi kenan sai ku yi taimama ku yi sallah. Yanzu kaga duk rashin ruwan nan da muke fama da shi a waje wasu anguwanni kamar anguwanninmu, to amma muna da ruwa duk da haka. In ka kwatanta da wasu mutanen wasu garuruwa wanda da asuba za a tafi ɗebo ruwa a dawo da la'asar da rabin bokiti. Eh? Eh. To haka nan ka tsallaka ƙasashen Sahara ɗin nan. Eh. To ka gani haka ne. To amma mu Allah ya sa duk mu dai in Allah ya da za ka samu ruwa. Allah mun gode maka. Allah ka ƙara wadata mu da shi. Wa kad yajibu ma wujudihi, yawa amsar da ne ta magana ke. Hakika taimama tana wajaba tare da cewa ga ruwan. Ga ruwan fa, amma ta wajaba kai idza lam yaqdir ala masihi, idan ba za ka iya taɓa ruwan ba. Anan duk wanda bai yi musulunci ba bai ji daɗi ba.
Ba tsanani. Yi alwala in za ka iya ba, in ba za ka iya ba ita mama, in ita ma ba za ka iya ba fa yi sallan haka. Ma yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Eh, ni ko mura za ta kama ni sai na yi alwala. Wa ya gaya maka? Wa yake son kai mura? Allah baya son kai mura. Allah mun gode maka. Malam wa qad yajibu, haqiqa taimama ta kan wajaba ma wujudi, tare da garuwa ya samu, idza lam yaqdir ala massihi, in dai baka da ikon taba ruwan, fi safarin, a lokacin tafiya, au hadarin, ko lokacin zaman gida. Hakan yakan samu mutum kana zaune a ɗakinka a gidanku, ga ruwa ma cikin tanki, limaradin, saboda rashin lafiya, to sai kai taimama kai sallah. Mani in rashin lafiyan ya hana ka taɓa ruwan, za ka yi mura ko kuma za ta ƙaru. Dama muran kana ta yi, da ka taɓa ruwan kuma za ta ƙaru, to kar ta ƙaru. Ko kuma ba za ka warke da wuri ba, to so ake ka warke da wuri, kar ka taɓa ruwa. Malam, addinin addini mai daɗi. Aw maridin, ko kuma ga wani mutum shi baya da lafiya, ya ƙdiru ala masihi, zai iya alwala amma baya iya tashi, wala yajidu man yunawiluhu iyahu, bai samu wanda zai miƙo masa ruwan ba. Ga ruwa a can bakin asibiti, ga shi akan gadon asibiti, ba zai iya zuwa ba. Lokaci tafiya yake yi, lokaci tafiya yake yi, mai jinyar shi babu, irin ɗakin nan kuma private ba kowa, balle ka ce wane ya dan san maka ruwa. Sai ka yi taimama ka yi sallah. To kun ga zuwa da dutse mai ɗan kyau asibiti kenan ya taso. Ɗan asibitinka da hannunka zai hau, ka ɗan sa a ƙarƙashin fulo, idan mai shara ta zo ka ɗauke. Wannan baka ce na sallah na ne. Ja to ba da ɗan dutsenka, tunda ka ga wannan bangon ba zai yi taimama, to da ɗan dutsenka. Kuma ma duk ɗakunan mu ma ya kamata duka da ɗan dutse. Ba sai ka tafi neman dutse ba, kuma ba sai ka kulle ƙasa a leda ba, kar wani bayan ka mutu a ce ai ko duba kake yi nema. Amma dama dama mu 'yan makaranta ya mun san ƙasar taimama ce wannan ko. Aw maridin, ko mara lafiya, ya ƙidiru ala masihi, yana da ikon taɓa ruwa, wala yajidu man yunawilahu iyahu, bai samu wanda zai bashi ba, sai yayi taimama, sai yayi wacece. Wa kazalika, haka nan zai yi taimama ya sallah. Wane ne? Musafirun, matafiyi ne. Kuna cikin tafiya, za ka ce a tsaya sallah, a tsaya sallah, sai ka hango rafi ga can, dala direba akwai jarka, miƙo min roban suwan wata ɗin nan. Ka kama hanya gajab gajab za ka je ɗebo ruwa. Da wani ce mana ina za ka ta ɗebo ruwa, za ka ce wannan ruwan da kake gani karkaje. Ka ce me ya faru? Wayan na uhu minu kawful lusus. Aka ce akwai barayi, in ka je sai sun caje ka tsaf, in ba ka da kuɗi kuma su rubuta maka no money a baya da reza. Da wancan rafin da babu, me bambancin su? Zai ka yi taimama ka yi sallah. Ka je ka shiga cikin barayi ne, ko duka suka yi maka, kai ko tafiya kai kana fargaba, ba sai hawan jinin ka ya tashi ba. Shi mai hawan jini inda gabansa yana pat pat pat, yanzu yanzu a ce jinin ya yi. Karkaje wannan ruwan da shi da babu daidai ne. Ausu bai, ko kuma aka ce a akwai kura, wata kura a wajen, kuma ba san ranar da take fitowa ba. In kai sa'a sai ka je bata nan, in ba kai sa'a ba, in kai ne ya za ka yi? Sai ka ce to ban yi sa'a ba, ba zan je ba. Jama'a mun gane ko? Shine siba'in, ko zaki ko kura ko maciji ko wani abu, ko kuma barayin anguwa ma.
In ka fita ɗebo ruwa bayan layi, su za su shige su sace muku tukunyan miya, ko su yi wa matarka fyaɗe, ko su mata duka. To bar ruwan, kai da matarka ku yi taimama ku yi sallah. Jama'a, mun gane wannan ko? To shikenan, Allah ya samu dace. An ce muku mota Najeriya za ta tafi da ku. Eh, to amma kaga da yake dawafi ko yaushe ake yi, to wannan ba za mu ce ya abin nan dole sai ka yi da taimama ba. Eh, to amma in ta kama sai mutum ya yi. Eh, Allah ya samu dace. Jama'a, a sallar la'asar a cikin abin na kan lokaci, asarar da ya kaman an ƙone gidansa da iyalansa da dukiyarsa, to asarar da ya a wajen Allah kaman haka ne. To ana nufin akan lokaci, ba jam'i ba, ladan jam'i daban, shi bai kai wannan ba. Amma mutum har rana ta silmiya bai yi sallah ba, asarar da ya kaman a tara iyalansa da 'ya'yansa da matansa da dukiyarsa a ƙone su ne, asarar da yake nan. Eh, alaikum salam. Watakila da ka saurari jawabi na na farko, eh, ko da ganye ko da menene, shi fitsari idan mutum ya yi buƙata ya samu abin da zai tsotse fitsarin. Idan ganye ya zama bai tsotse fitsarin ba, kaga bai yi ba kenan. Amma idan ya zama to ya ta sa ganyen, ya ta sa ganyen, tun ba sa tsotsewa har ya ciro na ƙarshe ba fitsari a jikinsa, shi kenan tsarkinsa ya yi. Wanda hannun mutum zai hau, wanda hannun mutum guda biyu zai hau, ko da rabin littafin nan ne, eh, inda dai hannun mutum, kuma ka san hannu hannu ne, ka gana kan face ce ne, ya kamata dutsen ya zama da ɗan girma. Akwai na hannunsa kuma ɗan ƙarami. Eh, saboda haka dutsen dai da hannunka guda biyu za su kwanta a kan shi, haka ake so, ba wanda za ka yi rabi da rabi ba, ba wanda za ka rungume shi ba, wanda dai za ka faɗin hannunka. Eh, shi ne. Eh, na'am. Alaikum salam. Yayi shi ma ya faɗi gaskiya. Mutum zai iya bugu ɗaya, ya buga, ya shafi fuska kuma ya shafi hannu. Amma in yana son ya ƙara samun lada, ai kaman alwala ne, in ka wanke su ɗaya yayi, na biyu fa lada, na uku fa. To kaga kar ka dinga tsayawa a kuma watakila misali kaga alwala an sha wankewa ɗaya bai yi ba, na biyun sai ya to haka ne. To ba ga ƙasa ba, sai su ɗebi ƙasa garin da haka ne. Ni ai da yake a Jos na girma, ni na ɗauka ko ina akwai dutse. Amma da na je Gamboru Ngala, wallahi wata rana muna neman dutse ko za mu buga wata kusa ne, muka zagaye makarantar kaf ba dutse. To sahara sahara ne. Akwai gurin da zaka je ba dutse, gaskiya ne. Eh, akwai kuma gurin da ka je dutse ne zallan sama. To haka ne rayuwa ta. Na'am. Eh, a irin masu yin sallah a ruwa na dukan su ɗin nan, to suna biyu biyu ne. Ga dukan ruwa domin ba nutsuwa. Kana sallah kana ai bai ba. Da kaga ruwa zai fara jibganka, yanke ta, ku nemi gurin fakewa. Wannan shine yafi kyau. Ai biyu biyu suke yi domin gaskiya ba nutsuwa. Kuma ga liman idan ya ce ma zai dan ja su bahana rabiya su uku na haushi su suke ji. Kamar in ya dungura ya dago, in ya to kaga za a yi abin da babu ma gaba ɗaya kenan. Eh, to na'am. Alaikum kadai ne zai taimama. Eh, banda wanda ba haka ba. Domin kaga ita jana'iza sallata in kuna ku 10 mutum uku suka je, bakwai sai ku huta. Ba wani damuwa. In bakwai sun je, uku sai su huta. Liman ne kawai wanda aka ce an masa wasiya shi zai ja sallah. Gashi in ya tsaya a jira shi wankan janaba, ai kaga mutane ma watsewa za su yi. To sai ya taimama, eh, sai ya bi. Ko kuma mutumin da ɗan mamaci ne, an riga an fito da gawa, shi kuma yana cikin halin janaba, to shi ma zai iya taimama ya bi wannan sallah, saboda gudun kar a ce ko sallah ma bai yi wa babansa ba.
Ai kaza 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 kaza. Ka san tabo bayi da wahala. To sai ya taimama ya sallah. Shi ma ta waje ba kan shi, saboda gudun kar a manna masa abin da ba haka ba.